Karkara ta Duniya na bayyana buƙatar magance ƙalubale kamar talauci, ƙarancin abinci da rashin daidaituwa. Har ila yau, tana jaddada mahimmancin ƙarfafawa al'ummar karkara ta hanyar manufofi kamar samar da ababen more rayuwa da kuma samun albarkatu, ta hanyar mai da hankali kan ƙalubale da damammaki na musamman ga al'ummar karkara ke fuskanta a duniya. Wannan rana kuma tana zama abin tunatarwa game da buƙatun aiki tare da samun ci gaba mai ɗorewa. Tunanin samar da Ranar Karkara ta Duniya ya samo asali ne daga yadda ake ganin yankunan karkara suna da matuƙar mahimmanci ga ci gaban duniya. Duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya bata daɗe da ayyana wannan rana a hukumance ba, amma wannan rana ta samu karɓuwa ne ta hanyar ƙoƙarin gwamnatoci da ƙungiyoyi masu zaman kansu na neman wayar da kan al'umma wannan rana. Tunanin ya samo asali ne tun a ƙarni na 21, wanda ya yi daidai da muradin ci gaba mai ɗorewa na Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman waɗanda suka mayar da hankali kan talauci, yunwa da noma mai ɗorewa. Yankunan karkara gida ne ga kusan rabin al'ummar duniya, suna taka muhimmiyar rawa wajen samar da abinci a duniya, kiyaye muhalli da kiyaye al'adu. Duk da muhimmancin su, al'ummar karkara suna fuskantar ƙalubale masu tarin yawa, suka haɗar da iyakance damar samun muhimmancin ayyukan samar da ilimi, kiwon lafiya, ruwa mai tsafta da damar tattalin arziki. Ranar Raya Karkara ta Duniya na bayyana buƙatar bambance-bambance da inganta ci gaba. Ci gaban karkara yana da nufin haɓaka ingancin rayuwa a yankunan karkara ta hanyar aiwatar da ayyukan da aka yi niyya, tare da mai da hankali kan manyan manufofi guda biyar da suka haɗar da rage talauci, wanda masana suka ce za a iya rage shi ne ta hanyar inganta ƙananan masana'antu, ƙirƙirar aikin gona da samun kasuwar haɓaka karkara ta hanyar shirye-shirye kamar ba da horo kan sana'o'i, gina muhimman ababen more rayuwa kamar tituna, wutar lantarki, tsaftataccen ruwan sha da hanyoyin sadarwa na intanet zai iya mayar da yankunan karkara zuwa cikin birane da kuma ba da damar samun ayyuka da dama. Haɓaka aikin noma ta hanyar dabarun zamani, iri mai inganci da tsarin ban ruwa mai tabbatar da amincin abinci, kwanciyar hankali na tattalin arziki da ayyuka masu ɗorewa na muhalli. Kazalika, haɓaka samun ingantaccen ilimin kiwon lafiya zai rage rashin daidaituwa da kuma inganta ƙwarewa da ake buƙata don ci gaba. Ta hanyar samarwa mata da matasa damar samun albarkatu da damar jagoranci, za a samar da ci gaban karkara da fifiko daidaituwar jinsi. Taken bikin Ranar Raya Karkara ta Duniya na bana shine "Ci gaban karkara, juriya ga sauyi a duniya." Wannan jigo na jaddada mahimmancin gina al'ummar karkara ta yadda za su iya jurewa da kuma dacewa da ƙalubale daban-daban na duniya. Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Adamu Yusuf a labaran Himma.